Sabo da maza jari. So a duk inda ka haɗu da wani aboki nagartacce, ko na karatu ko na kasuwanci, zaka ga cewa zai yi tasiri a rayuwarka. Kamar alaƙar classmate da classmate. Wani wanda ake ba da labari, wani irin ɗan siyasan nan ne da bai yi karatu ba, ya zo ganin gwamna, ya wuni ba a bashi dama ya ga gwamna ba. Suna zaune sai wasu suka shigo, gwamna yana cikin meeting, direct sai suka wuce suka shiga suka ga gwamna. Ya bar abin da yake yi, da ya gama kuma ya rako su har bakin mota, sai suka koma. Bayan ya gama, daga baya aka bawa shi wannan ɗan siyasar wanda bai yi karatu ba, aka ba shi dama ya ga gwamna. To da ya je gaban gwamna, ya ce shi da yanzu abin da ya kashi ma ya fasa, shi alfarma yake nema a masa. Ce wace alfarma kake nema? Ya ce alfarma yake so a masa ta ai ba shi matsayin classmate. Shi yanzu so yake a masa classmate. Kamar ya classmate? Ya ce eh, saboda ya gane shi classmate matsayinsa shine mai ganin gwamna lokacin da kowa ma ba zai iya ganinsa ba, don haka shi yanzu so yake a masa classmate. To kaga mahallu shahid shine wannan classmate din na gwamna watakila ba lokaci ba a 'yan gari ɗaya ba ne, daga wani garin suka taso suka zo, amma saboda kowa ya bar garinsu sun je sun yi wata rayuwa mai daɗi, sun amfana da junansu, suna ƙaunar junansu saboda wannan zamantakewar da suka yi, ga irin matsayin da suka samu a tsakankaninsu. So kaga kenan a bulaguro akwai fawaid, kamar yadda al-Imam Shafi'i yake faɗa: tagarrab ila al-awtan fi talab al-ula wa safir fa fil asfari khamsu fawaidin, tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabin wa suhbatu majidi.